Fulani.
Na'am.
Yaron nan ya zo kan maganar auren ƙannansa mata. Ni ba na ƙi yin haka ba ne, amma kuma ya kamata ya san halin da wannan gari na ne yake ciki. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, kamar yadda ka faɗa, haka ne ma ne masa bayani. Amma yaron nan ya ƙi ya fahimce ni.
To kin gani abin da nake nusar da shi bai gane ba. Yanzu ni a matsayina na mai gari, ta yaya zan je gurin mutum in nemi watan kamar ya bada a yarsa auren da ita? Kin ji daidai yake da kamar ni a matsayina na mai gari na je na ce ba ni yarka in sa ka in sa ta a halaka. Wannan shine.
Gaskiya ne. Wannan wani irin ƙaddara ce da ta same mu a tsakanin shekaru 17 da suka wuce. Ba a taɓa aurar da matasanmu cikin kwanciyar hankali.
Wannan gaskiya ne. Allah ya san halin da wannan gari na yake ciki, kuma shi zai kawo mana mafita. Abin da nake so ke ma ki dinga addu'a, Allah zai ba mu mafita.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna. Jini, jini.
La ilaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dogari!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dogari!
Inna lillahi wa inna lillahi.
Yaushe kai ne kan gaba, ko da yaushe kai ne ja gaba, kai ne ka zama ɗaya kuma kai ne shugaba, ja gaba. Amma ja gaba ne gaba gaban gaba, ja gaba, ja gaba, ja gaba, kai ne ja gaba.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis.
Hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Yawwa. Yaya jikin nasa?
A ranka ya daɗe.
Na'am.
Na yi iya bincike na, na gano yana cikin matuƙar damuwa.
Damuwa?
Ranka ya daɗe. Wannan damuwa ita ce ta haifar masa da wannan bugun zuciya. Kuma ranka ya daɗe, wannan bugun zuciya shine zai haifar masa da babban matsala wadda zai iya rasa rayuwarsa.
Naji, naji, naji. Yanzu abin da za a yi, ka je na sallame ka, zan sake neman ka.
To ranka daɗe. Na baka lafiya.
Ne, ka je zan neme
Na baka lafiya.
Kaki.
Bayan Allah, lafiya na ganku irin wannan duku-dukun safiya haka?
Ka dubi Allah, ka dubi Annabi, dubi wannan baiwar Allah. Na yadda na amince, ni ce mahaifiyarta, Ni ce ban koya mata tarbiyya ba. Don Allah ka yi haƙuri. Ba su san ka ba ne, in Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba.
Allah, Allah, ya Allah, Allah kai ne Allah, Allah kai ne mahaliccinmu, Allah kai ne mahaliccin bayinka, Allah kai kaɗai ka cancanci abauta maka. Ya Allah, ka ba wa wannan baiwar taka lafiya, idanunta su dawo gani. Don annabin rahama, azahal bahas, rabban nas, washfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la qadir sakara. Allah ka bata lafiya. Ku tashi ku je, daga yau ta fita daga wannan matsalar.
Jagaban, jagaban.
Inna, mafarki nake ko gaske?
Menene ya faru?
Inna, ina gani.
Kina gani?
Ina ganin ki, inna.
Kina gani?
Eh, ga tsintsiya a hannunki. Ga riganki da babu tsoye kai miki daga maka. Ga kallabin ki ja. Allah na gode maka.
Bahijja.
Allah na gode maka.
Allah abun godiya.
Inna, zan je gidan su Falmata ne.
Ha'a, daga wannan abun kuma sai tafiya gidan su Falmata.
Falmata tana cikin tashin hankali ita ma.
Ki dawo, Bahijja. Allah abun godiya, yanzu banda Allah wa zai maka wannan abun? Muna ƙauyen nan yarinya budurwa irin wannan ba ido, wa zai aure ta? Gashi ni ba kuɗi ba bare ma, ni ba wata ba bare ma da kuɗi in yi yaudara. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah shine Allah. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah to ka fito mata da miji na gari. Alhamdulillah ya.
Ya kin fiye wasanni wallahi. Ni kan Falmata. Wallahi wani abu na damuna. Ni kin ga wannan garin namu? Wallahi ko da wani ya zo ya ce yana so na, ni fa ba zan yadda ba. Saboda ba zan taɓa yadda in sa son wani a raina ba.
Gaskiya ne Bahijja, ni ma al'amarin ƙauyen nan namu yana bani tsoro. Yanzu shikenan yadda iyayenmu suka yi aure suka haife mu, mu ba mu da wannan ikon kenan?
Allah dai ya sauƙe, amma duk wanda ya tsinci kansa a wannan garin namu, to tabbas wani sashe ne na azaba tun a duniya. Abin ya yi yawa, kawai sai dai mu ta addu'a Allah dai ya sa mu dace kawai, Allah ya fitar da mu.
To amin ya Allah, ba damuwa. Ya za mu yi?
Mu je mu ɗebo ruwa.
Ya za ki bugan ba zan rama ba, bulala ta fi taki girma. Ki haƙuri ni dai kisa.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Ai an bona ko fe'i mi ɗon wara. Kai dar mana. Mi hefti, mi hefti, mi hefti. Mi hefti.
Hey Duna, Duna ɓingel janare, janare tanu geɗe.
Shatu shatuyel ta a Pullo ngara ta a kaaɗo yaha. Miɗon jooɗi e suura yam, wandu wari tawti yam, sey wi yam sannu Pullo, sannu Pullo, sannu Pullo. Daga Pullo hooci ɓoggi sakkiti nyaale ɗon dogga, ɗon dogga, sakkiti nyaale ɗon dogga. Sannu Pullo, sannu Pullo, daga Pullo hooci ɓoggi sakkiti nyaale ɗon. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Masha Allah. Da Allah ina da tambaya ne, da Allah ina so a ɗan taimake ni.
Allah ya sa na sani.
To madalla. Da Allah ina so a ɗora ni akan hanyar da za ta kai ni garin Nakowa. Daidai hanyar inda za ta kai ni fadan mai gari.
To, garin Nakowa ko?
Eh, na'am.
To ai akan hanya kake.
To alhamdulillah.
Eh, akan hanya kake.
To alhamdulillah.
Kaga wannan hanyar da kake gani, idan ka miƙe ta, ka hau bangon teluwa.
Na'am.
Yau ba ruwanka da tsaye-tsaye. Wannan hanya ita ta kai ka har tsakiyar garin Nakowa.
Alhamdulillah.
In ma ka shiga can ma za ka ga, za ka tadda mai gari da al'ummar gari ana ta hada-hada.
Alhamdulillah. Har na ji gajiyar ta tafi.
Masha Allah.
Kana nufin wannan hanya ita za ta kai ni har fada?
A nan take.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. To na gode.
Kai! Woodi haala haɗo.
Allah gafarta malam, da farko wannan masarauta tamu ta ne maka barka da zuwa, kuma ni akan kaina watan yau a cike nake da farin ciki da ganin ka samu zuwa wannan masarauta tamu. Sannan kuma Yusha'u ya shaida mana cewa tuntuni cewar ka amsa za ka zo kuma kana kan hanya. Hakan ta sa muka ba da umarni na a gyara maka inda za ka sauka. Barka da zuwa.
Masha Allah. Hakikanin gaskiya, mai gari, ina godiya da miƙa farin ciki na da irin wannan tarba da kai mun. Malam Yusha'u ya sanar da ni da dukkan lamarin da yake faruwa a nan. Ni kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari na yi istikhara don roƙi Allah ya sada mu da alkhairin da yake cikin wannan lamari, ko ya samo mana mafita a cikin wannan lamari.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Kaga Allah Ubangiji ya karɓi addu'ar mu. Matsalar mu ta warware. Allah ya kawo mana maganin matsalar mu. Ranka ya daɗe.
Subhanallah. Jina ko ganina ko wani abu da zan aikata bai isa ya kawo muku waraka game da wani lamari da yake damun ku a rayuwa ba.
Haka ne.
Ni ɗin nan da kake gani, bawan Allah ne ni. Face da Allah ya yi ni da tarin ilimi na Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinku ko shanku, samu ko rashi, cuta ko lafiya, ko kuma arziki da talauci, ba sa gurin kowa face Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya. Wato, Allah gafarta malam, Ina ƙara jaddadawa, yau a cikin muke da farin ciki da samun halartarka wannan fada tamu. Mun gode.
Kuma insha Allahu zan yi istikhara domin mu roƙi Allah game da abin da yake faruwa. Allah ka ba mu sa'a a kansa.
To ka ji tauhidi kenan. Wannan shi ake kira tauhidi. Saboda haka Allah gafarta malam, yanzu zan ba da umarni a je a kai ka masauki. A je a kai shi masauki.
An gama. Tashi mu je a kai ka masauki.
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ai
Allah ya saka da alkhairi.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Kar ki sa wannan abin damuwa a zuciyarki, ke ma ki zo ki bage da wata cutar. Fulani, yadda kike da'awar wannan ɗanki ne a kwance ba shi da lafiya, ni ma haka nake ji a cikin zuciyata. Ɗanki ne, ɗana ne. Kawai abin da ya fi kamata mai masa a nan ba kuka za ki dinga yi ba. Mu yi addu'a Ubangiji Allah ya tashi kafaɗar Yarima. Shi ne mafita kawai.
Haka ne, ka daɗe ba za ka gane ba. Yaron nan yana cikin matsanancin wani hali. Dole ne in yi kuka.
Wannan gaskiya ne Fulani. Kamar yadda na gaya miki a fada jiya, na yi umarni Malam Yahaya ya zo kuma ya tabbatar min da cewa zai masa addu'a kuma zai ba shi wasu magunguna da za a ba shi. Ya kuma gaya min cewa in Allah ya yarda da izinin Allah, Allah zai tashi kafaɗar Yarima. Saboda haka abin da za mu mishi, Allah ya sauwaƙe masa, Allah ya yaye masa, kuma Allah ya tashi kafaɗarsa.
Amin.
Abin da ya fi so kenan, ba kuka ba.
Allah ya sa.
Amin amin. Ki daina wannan kuka, addu'a za ki masa maimakon kuka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Wannan shiri mai suna Jagaba yana zuwa muku a duk ranar Alhamis a tashar mu ta YouTube channel mai suna UT Ahmad TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan yana zuwa a Hijira a ranar Alhamis misalin ƙarfe 8:30 na dare.